What you want to bring to mitigate the unemployment rate in this country. Kamin a baka mandate na, ka tun aje blueprints da gashi nan, this is how I'm going to implement it. Yau hakan ga muna da wanne yake at the presidency, Honorable Goosie Tanoh, ina karɓan pay salary at the office of the president. He is the advisor in charge of what we 24-hour economy. Yau hakan ga ba blueprints. So we muna expect president should be truthful. Da ya zo as a president, just 2 months, this government of the NDC, 2 months kawai, 59.68 billion, ya sunan shi, Ghana cedi suka karɓi as a loan.
Wurin wa?
Ah, baka duba ya sunan shi, baka read a report ya sunan shi from Bank of Ghana, suka kawo breakdown. I can maybe kai ka duba Joy News sun publish breakdown from 10th January to 21st February 2025, breakdown kuɗaɗen da government in 2 months, 2 months government NDC, debt da government NDC karɓi bashi. We are expecting the president to come and tell the people of Ghana this 59.68 billion Ghana cedi within 2 months of my government da na karɓi as a loan na, ga abubuwan da muka yi da shi in development of the country. 59.68 billion Ghana cedi da ni government na muka karɓi nan, ga abin da muka yi in, ya sunan shi, capacity building of the youth of Ghana. 59.68 billion Ghana cedi loan da debt da muka karɓi, loan da muka karɓi 2 months, ga abin da muka yi cikin ya sunan shi, educational sector mu. These are some of the issues in da muke expect president of the republic should be, ya sunan shi, candid, truthful and honest to Ghanaians. Muna expect President of Ghana, John Dramani Mahama, cikin sunan shi e zo ya explain muna revocation da aka revoke, ya sunan shi, employment over 20,000 youths in Ghana. Ga reasons abin da yasa. Is it constitutional or unconstitutional? Waɗanda aka karɓi, aka, ya sunan shi, revoke employment suna, are they Ghanaians or not? Are they qualified or not?
Ba sun bayar.
Ne we are expecting the president of the country today, yau, ya address Ghanaians on these issues. Muna expect President of Ghana, insecurity that can go on in this country within 2 months, Vigilantism, a samu youth in this country suna su invade Electoral Commission of Ghana, su ce sam ba declare results.
Wani suke?
Muna expect President of Ghana ya zo a address wannan issue. So as country, as a Ghanaian, I'm talking as a Ghanaian, these are some of the things in da muke expect president ya zo ya kawo. Ya yi magana Agenda 111.
Yeah. So yeah, I think the right, I mean, we muna buƙatar 2.7 billion, not 7.5. It was 2.7 billion. Aka ce muna 2.7 billion.
Shi aka ce 2 points.
Wai muna bukatan 2.7 billion to complete it.
To complete it, okay. As Dollars.
Dollars.
As President of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, before Ghanaians to believe in you to vote ma, ka bari Ghanaians sun believe kama you have the solution to solve every problem in this country. You have it. Yau ina magana ga na san no matter what, I have a strong conviction kama ba government da zai zo bai face issue. Amma John Dramani Mahama and his people and portray John Dramani Mahama of yesterday. John Dramani Mahama of yesterday is still the John Dramani Mahama of today. The value is the same. If the currency has been changed, the value is the same. Ka bar mu understand kama this, you have the solutions. You are the messiah. You can do everything. And Ghanaians believe in miracles. John Mahama can do it. Yo, whether 2.7 billion, $2.7 million ko 1.7 million ko nawa ni.
Wanga billion fa.
Billion.
2.7 billion US dollars.
No matter nawa ake need, John Mahama can provide it. He's the messiah. John Mahama can do it. So John Mahama kare zo yi ya sunan shi e ka blame game.
Ko ina nemi kawo excuse. No, he can do. He is the messiah, he can do it. Government NPP Agenda 111, yau akan ga, alhamdulillah, cikin constituency na Ayawaso East ana yin wani, kuma na expect ana yin Agenda 111 Ayawaso East constituency. Ya note down, inda kana note down da kake magana na shiru, note down, ana Agenda 111 kuma ni.
Daga ina?
Ayawaso East.
Which place specifically?
Government clinic na behind the government clinic ana yi, kuma na san kama maybe Chairman Olabode ina duban mu. He should be truthful, ya i gaya i baka information about it, adequate information. Muna da assembly members Ayawaso East Municipal, majority, 10 of them are NDC. Cikin su wani ya yi truthful, ya bar ka sani whether it's true or not. Ana Agenda 111, kuma I'm expecting this government to complete that Agenda 111 for Ayawaso East constituency.
In ya samu 2 billion number?
Ah, no excuse, ya samu. Messiah ni John Dramani Mahama is a messiah, so ya yi, no excuse. Whether an complete guda o ba yi an complete ba o. Yanzu haka da nake ma magana ba, before NPP government mu bar government, before 7th December, kamar almost 45 of this Agenda 111 are 70% complete. 70%, 45 of them 70% complete. So akwai waɗanda masu an kare, sauran a finish cikin ne.
Out of 111.
Eh, 90. Waɗannan nan ma under evaluation, mu ya mu ce is 100% complete, because muna garin ga Reach Hospital, an zo an before 2016 an zo an kai, an zo an buɗe, aka yi komi, aka ce an complete.
So because of wannan nan ko?
No, baba, no.
Ah.
Wrong yesterday is wrong today. So ba mu ce because of wannan isa mu muka yi, isa mu ma muna expect a zo a kare muna.
Ago, kana da sharhi ko? Naga kayi rubutu dogo. Eh, to.
Kasan lamari na opposition, mutane na opposition kuma balle zama fresh haka, ko me za ka yi da su, shi ka yi haƙuri, kuma shi ka yawaita rubutun, ba haka ba ya zama issues. Dan wana ya fara on a very good note a matsayin shi na Ghanaian, ya quote muna article in constitution wanda ya ba John Dramani Mahama dama ya zo yi abun da ake expecting ga da ya ci gaba, shi ya mai da abun usual blame game da suke yi, amma su wai kar a yi blame game. Hajj, da farko dan wana ya ce ya call, he is calling on His Excellency John Dramani Mahama to be truthful and honest to Ghanaians. Abun da John Dramani Mahama
Banda shi ma, the minority also, minority su ma suna kiran, they mention the same thing, that he should be truthful and honest to Ghanaians. Yeah.
Abun da ya sa na fara kan wannan magana, duk wani abun da ya zama truthful da John Dramani Mahama zai zo ya faɗi yau, da honesty da suke expect, in ya faɗi ya ƙare, sun ce yana blame former government ne. Kuma ka aka mark inda ba inda ruwa bai sharewa ka aje. Ko me John Dramani Mahama zai zo ya yi yau, za su gan shi ne kamar yana blame tsofin gwamnati. Amma kuma truthful, kuma true state of Ghana, John Dramani Mahama je kawo ya gwada ma Ghanaians. Hajj, kamar yadda na faɗi ma, ba wani abun da ake yi out of view John Dramani Mahama cikin garin ga for the 8 years da suka yi mulki. Shi sa ba mu expect John Dramani Mahama yanzu zai tattara wani evidence ko wani information ya kawo abun da already ya sani ne. Shi sa truthfulness da suke call for na is the best and is one of the things da John Dramani Mahama zai yi yau da safin ga. Kuma state da Ghana ke ciki, real state da Ghana ke ciki, in John Dramani Mahama ya gwada ya kare, ni da kai da masu kallo da saurare mu sun yarda kamar lalle John Dramani Mahama ya gwada state of Ghana. At the end of the day, su sun ɗauke shi blame game, kuma haka zai faru. Secondly, headache su, babban headache su, wanda headache da ya kai su opposition, shine 24 hour economy. Suna opposition kuma still headache ne mari gare su. Ka ce kamar wai 24 hour economy, mun office almost over one month kenan, ba policy, ba blueprint, ba komi.
Ba blueprint, but
Sai ka kuma ce kamar wa an appoint wani as advisor on 24 hour economy, that tells you kamar an san abun da ake yi.
Kana contradict kanka.
Mana mai shi na zamne bai komi kenan.
A ganin shi, a ganin su, inda an yi appoint wanga policy advisor ne on 24 hour economy, wannan yana gwada ma irin muhimmancin da muka attach to 24 hour economy.
Yana nufin mai shi fito zai ga mutane wani abu.
Ya gwada maka me? Yau mai shi je riga malam masallaci ne, kana so ya riga malam masallaci ne. Yau Goosie Tanoh president ne, mun vote Goosie Tanoh ne. John Dramani Mahama muka vote, shi ne president of the country, shi ya appoint Goosie Tanoh ya zama advisor on 24 hour economy policy. Yau kana expect Goosie Tanoh ya fito ya ce ma Ghanaians kamar 24 hour economy da NDC za mu yi, gashi ɗaya, biyu, uku, fudu, abun da muke yi kenan. Abun da kake expect wurin Goosie Tanoh kenan. Shi ka expect mai wurin John Dramani Mahama? Bar kana ci me kake ci na baka na zuba, shine abun da NPP ke. Ku yi hankuri, after the State of the Nation John Dramani Mahama in yayi ya kare, kuna da question shi ku tambaya. Amma ka riga ba mu da blueprint, har yana cite example wai su da suka zo power 2017 ka September no an enroll free SHS. Daga January zuwa September, how many months? 9 months tukunna kuka enroll, ko ba haka ba? Kuka fara free SHS ko 9 months in office. She mu muna less than 2 months in office, she ka ce ba mu fara 24 hour economy ba. Samu hankuri to mu kai 9 months da ku kuka doki kuka enroll free SHS na mun kai wannan 9 months ba mu iya mu yi komi kan free 24 hour, she ka fara magana. So ku yi hankuri, ku kwantar da hankalinku. Ana maka aski kana taba kanka. Ku bari ku gani mulki John Dramani Mahama je mulkin da Ghanaians za su yi farin ciki da kai, je mulkin da NPP. Na ji batun NPP shi dai cikin tarihin bukun Ghana ga abun da za ka zo in ka shirya yaran mu ko jikokin mu su karanci tarihin NPP da Nana Akufo-Addo cikin history Ghana. John Dramani Mahama je mulkin da NPP zai zama gawa cikin garin ga. NPP zai mutu saboda irin tafiyar da mulki na ƙwarai da John Dramani Mahama je gina, NDC mu dora kai. Hajj ji dan wana wai yana expect John Dramani Mahama zai gwada muna dalilin da aka revoke appointment over 20,000 youth, ko?
Yeah.
Hajj, wanda reason ba mu jiran John Dramani Mahama ya zo ya faɗi muna, ni na gwada ma reason. Hajj, in dai tsakanin December 6 da ka lose election zuwa January 7th ka iya ka employ over 20,000 youth. Hajj, within one month ka employ over 20,000 youth, within 8 years da kowane month kana employ 20,000, da akwai wanda bai da aiki garin ga. Amma don da gangan, don neman ka kuntata ma gwamnatin da je inheriting ka, ka iya ka rush ka employ mutane har ma wayanda ba su apply ba ka employ su, saboda duka mai da gwamnatin John Dramani Mahama ungovernable. Sai ka zo ka ce kana expect John Dramani Mahama ya zo ya gwada dalili. Ni na gwada ma dalili. Mu revoke ne saboda ba ku yi cikin ka'ida ba. Duba, ko gobe mu revoke irin wayan ga appointment da kuka yi, ko gobe mun revoke. Hajj, inda ka take only one month ka employ over 20,000, a year nawa kenan za ka employ? Eh, Hajj, inda month kana employ over 20,000, da Nana Akufo-Addo ya zauna president for the 8 years shi na, kowane month yana employ 20,000 ne, ko dai don ya fita power je employ 20,000 ya bar ma John Dramani Mahama edic. A zo ana ce wani an ɗauki youth aiki over 20,000 one year, one month, 2 months, 3 months, ba iya an ba su salary su ba. Abu da kuke wish kenan. Hajj, kafin a employ mutum ganan ga, muna ji sai an samu financial clearance. Ba abun da suke faɗi kenan ba? Eh, sai an samu financial clearance sannan employ. Saboda Allah, from 6 December zuwa 7 January, wani financial clearance Aminu Adam ya zo ya announce kamar ya samu a employ 20,000 peoples? Kar ku provoke Ghanaians. Abun da kuke kuna bari Ghanaians ransu na batawa, domin kamar ba ku learn from abun da ya faru kanku. Still kuna zaune da mentality da Ghanaians suna ga kamar ba ku tare da Ghana. Hajj, wai na expect insecurity da ke faruwa garin ga, John Dramani Mahama ya zo ya gwada muna su ba su understand ba, level of insecurity is too high. Hajj, I was surprised, ya ban mamaki dan wani Abdullah ke wanga magana. Haji, duba wani abu, mu ba equalization muke yi garin gaba, ko ba equalization ya dame mu ba, amma mun san kaman Ghanaians sun ba mu daman gani.
Saboda wulakanci da NPP suka yi magana a ƙarƙashin shekara 8 na Akufo-Addo. Haji, da yake magana wai vigilantism, wa ana iya a zo office a ce ma Electoral Commission kata declare results, an tada daru, an yi kaza. Muna garin ga kuka shiga court, kuka buga court, sitting court judge tana zaune kan kujeranta na judge, kuka buga ta, kuka kore ta, mata mai ciki. Wa aka kama? Muna garin ga Nana Akufo-Addo ya appoint regional security coordinator. NPP youth kuka bi shi office shi, kuka buga shi, kuka kulle office. Aka kai ku court, kuka buga judge, kuka kulle court. Ƙarshe Wontumi wai su suka biya ma yaran wa an biya mu amfanin su sun biya. Haji, bai wanga garin gaba sai kake magana insecurity. 2017 toll booth sun ga da muke da shi garin ga, da ranar tsaka workers haka aka buga su, party boy suka je suka buga kowa, suka kore su, suka take over. Ba a yi shi garin gaba. Ba mu son maimaita wanga abu. Sai sa John Dramani Mahama ya ce ma matasan mu a lokacin da aka win election, ya ce ku yi hankuri, hanga ko zuciyanku ko bacin ran da kuke tare da shi na wanga wulakanci da gwamnatin NPP ya muku, ku use shi ku pass into right channels a taimaka a fidda Ghana cikin halin matsuwa da ake ciki. Kar ku use wannan fushin nan ku bata abubuwan state. Abun da John Dramani Mahama ya faɗi kenan a lokacin da youth ku ke ta babbata abubuwa. Na Akufo-Addo na garin ga, me ya ce a lokacin da youth ku ke bin sitting court judge su buga ta, mace mai ciki judge, kun kore ta ofisinta, kun bi security dukan Nana Akufo-Addo yake. Yau kai ke magana insecurity. Duba, ba wani insecurity da ke faruwa garin ga, ba wani wanda aka threat life shi garin ga. Mun ga under watching ku abun da aka yi. Ni ba wannan muke yi ba. Mu muna son gane su gane mun yaba da abun da suka muna, mun yaba da irin wanga victory da suka bamu, kuma za mu yi aiki to their satisfaction in Allah yarda. Duk abun da za mu yi ganiya su yi munna shi za mu yi, ba abun da kuke yawo kuke faɗi ba. Hajj dan uwana, lastly, what I blame game? Wa bar blame game?
Ai wai His Excellency John Dramani Mahama, he promised Ghanaians, ya promised Ghanaians kama idan aka vote mai zai zo yayi aiki.
Wai a bar blame Eight years. Eight years. 8 years.
So when he comes, ya zo yayi aiki, not to come and blame people for ndai blame ne dai da na
Haji, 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 responsibility NPP ne su gwada ma John Dramani Mahama abun da zai yi. Is it part of their responsibility to tell John Dramani Mahama abun yayi, abun da su suke son su ji ko abun da suke son su gani? Is that what they are telling us? Ghanaians voted for His Excellency John Dramani Mahama with overwhelming victory, over 1.7 million difference tsakanin mu da ku. Ya gwada ma kamar unanimously Ghanaians sun yarda kamar John Dramani Mahama ne the best person da zai zo ya da Ghana cikin halin da ake cikin.
Mutanen su ba su je sun vote ba.
Ba ruwanmu. Ni da kai duka mun san mun ci su da over 1.7 million. What is next? The next thing da ya kamata su yi, su yi shiru.
Mun san kun ci su. Mun san kun ci su.
A kai ma Ghanaian ne, kana cikin Ghana.
Eh, no, yadda ka ce mun san mun ci su, Kamar ni da ku muka ci.
Mun san mun ci su, eh. Akuya danko kun zama small by lot.
Shi ka ce ni da kai ji, shi ka ce ni da kai mun san mu NDC mun ci su.
Haji. Ba kaka damu, kaka damu, kaka damu.
Amma ka cire ni ciki.
I know very well that you be proud to be associated with NDC.
Ka dai cire mu cikin.
NDC is the most attractive party in Ghana currently. So ba wannan kiran ka party mu bane, mu we are okay, number mu yayi a matsayin ka na wanda wanda ya aspire for running mate Akuya Danko bai yi ba.
Dan jarida.
Wannan mun san inda kake riƙa haka.
Kuma matsayina na ɗan jarida.
Matsayin ka na ɗan jarida.
Kuma ƙaramin ustazu.
Na gode, ustaz.
Ban sun samu problem.
Ka gane ku?
Eh.
Ghanaians sun san kamar John Dramani Mahama shi je iya shi sa suka vote mai. Kuma kira wai a bar blame game ba aikin su bane, ba responsibility su bane. Su bar mu, in za mu blame ne, in za mu yi menene, mu aka ba dama mu yi wannan aiki.
At the end of the day, aikin ku zai
At the end of the day, muna so mu deliver abun da Ghanaians suke so su ji. Wani abu, ATS na Akufo-Addo da Dr. Mahamudu Bawumia, har ranar da suke, har ko ranar da Nana Akufo-Addo yake final State of the Nation Address, shi da ya blame NDC government bayan ya yi mulki for 8 years. Ranar da yake State of the Nation Address shi na last, ya blame John Dramani Mahama. So these are the things. Ka fahimci, mu ba blame game za mu zo mu yi ba. Mu za mu zo mu provide solution da zai solve problems in Ghanaians. Aikin da muka san Ghanaians sun ba mu mu yi kenan, kuma shi muke niyan mu musu. Muna fatan kuma at the end of the day Ghanaians will be happy, kuma sun yi ba su yin da na sani na vote John Dramani Mahama da NDC.
Yasa dan uwana, ka kwantar da hankalinka. Abun da His Excellency je yi yau ba budget ba ne, je gwada muna matsayin da ya iske Ghana ciki ne da kuma halin da yake Ghana ke ciki da abun da Ya fi da Ghana ciki.
Da matakan da ya ɗauka.
Amma budget da sauransu da wani kuwa wai ko na John Dramani Mahama je bi ya samo kuɗi ku John Dramani Mahama must complete the agenda 111 nye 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 nye.
muna da
18 months kuka promise mu za ku yi agenda 111. 4 years ƙwaya guda kuka yi. Sai yau kana kiran wani less than 2 months wai zai karkare shi ko ta yaya ne? To bari in gwada ma John Dramani Mahama ko da miyon bakin shi, ko miyon bakin shi je amfani da shi ya gina ya karkare agenda 111 nan for the benefit of Ghanaians, we are going to do it, insha Allah.
7 million.
Ko nawa ne?
Billion.
Karka damu. Ah, irin banna da aka yi garin ga Madam Sisiya da fa kawai ɗakin ta ba 1 million me?
1 million ne. Dollars.
Da how many thousand euros?
Wangan ana
Bagin ta nawa? Bagin mijinta nawa? 60 mijinta guda shida da ya ɓace, how many million dollars? Duba, bari gwada ma almubazzirancin da aka yi garin ga andana na Akufo Addo for one month kawai ya isa yi agenda 111 ne karkare. Hey, cathedral, almighty cathedral ya yi agenda 111, ya yi agenda 111 kamar 58 billion ya yi agenda 111.
2.7 billion fa ake magana.
58 million ya yi guda nawa? 58 million ya yi guda nawa? So governance is about priority. Mun matsa mu tattaro.
Like half of the half of
Sai nake gwada ma IMF da muke ba 3 billion muke bida ba. Muka je muna bara.
Honorable Abdullah, ina da video na is it the Nima Agenda 111 na yankuri ku buga min, then he comes in and then quickly we read the messages now. Wani wai an je inspection. To ga Honorable.
Ni maganar da ni nake da shi abin ga matsayi na chairman of Ambitious Patriots shine, in ka duba cikin Zongo community sun mu duka, lokacin da NDC suka samu opportunity da ake yi blocks nan, kaga cikin Zongo community ba samu an yi ba. Shi aka ce mana wai ba fili, ba fili, ba fili. Ashe government na da irin wani site aka yana ajiye. Da NPP government ya zo, cikin ƙoƙarin shi ƙoƙari an shi wanga site ga ya ce mutanen Nima su ma sun deserve agenda 111 da zai yi nan. Mutanen Nima su ma sun deserve su ma su samu wani. Shi yasa kaga yau wanga abin ganga aiki an ka sod an start. Kuma yanzu haka aikin nan, in Allah ya so ya yarda, the incoming president of the republic, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, in an vote shi ya zo, zai zo ya commission. Kuma na san Ghanaians sun yi ready su vote shi, mutanen Zango sun yi ready su vote mishi, musulmai baki dai sun ready su vote mishi. Shi yasa aka vote mishi, amfanin mu duka ne. In ka duba irin ƙoƙarin da NPP government ya make sure ya secure wanga land, aka ce agenda 111 nan, ya kamata mutanen Zango su ma su ci wanga amfani. Shi yasa ya kamata a duba vote ma Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia number one, insha Allah.
Alright, Honorable. So ina ta masu Honorable Awal sun je site nan.
So in yi magana kan batun agenda 111 na Ayawaso East, because wani assembly member kuma NDC ne ya send mini, amma alhamdulillah ga video. Kuma abinda nake so mu clarify kan show mun ga allegation, kaga cikin maganan shi aka batun Madam Cecilia Dapaah. Ban son wata rana ni man ka magana wani hauni, hey, hey, withdraw, withdraw. Ah, ni ban ce withdraw ba, because Madam Cecilia Dapaah, court ya acquitting ta. Kuɗi special prosecutor gaba ɗaya, kuɗin da aka gan kuɗin ba kuɗin Ghana ba, kuɗin ta ne. Alhamdulillah, ya yi magana da yawa, amma maganan da ya mini very important shine batun revocation youth in Ghana over 20,000. In as much as mu duka muna da political affiliation, yau NPP na opposition, NDC ke power. Wata rana NPP ya zo power, NDC je opposition. It's a fact.
This way 40 years.
Ko tuwa ko mun mutu wata rana, ai na ce ban ce wata rana 4 years, wata rana ne ai sai mai lafiya kuma mai tsawon rai.
I like that.
Ya yi magana we ya 7th, ya sunan shi, December an kare election NPP, saboda ana so John Dramani Mahama yayi wahala, shi sa aka doki mutane na aiki.
Like
Ga constitution Ghana, ba inda constitution Ghana ya ce aka yi election 7th December, mandate government ko president ya ƙare. Government yana da mandate shi until 6 January, almost ma 7th January in aka yi swearing him president sabo, nashi mandate ya ƙare. So from after election till that time na president, current president yana da anya e go Ahead da abin da yake na ci gaban shi kan shi da gari. In government ya doki mutane, wai Aminu, finance minister Aminu Anta bai zo ya kawo publicly, ya kawo batun, ya sunan shi, financial clearance waɗannan mutane ba. Aba, saboda Allah, sometimes kan mu bari saboda politics mu zo kan national television muna kawo wani opinion ko wani ideas kan abin da yake mu duka mun san kaman ba aka nan bane. Yaushe Aminu Anta, ko ce yaushe wani finance minister, aside from nursing, nursing kawai ake a kawo a ce gashi nan financial clearance for nursing, wani aiki ka provide evidence kaman gashi nan lokacin John Dramani Mahama from 2012 to 2016 mutane da aka employ duka gashi nan, Honorable Seth Terkper, then finance minister, ga clearance da ya kawo a doki mutane aiki. Before 7th December, after 7th December 2016, after 7th December 2016, NDC sun employ mutane over 11,000 workers cikin public sector. Da NPP muka zo power, Honorable Osafo Maafo, then senior minister, ya zo vetting, aka tambaye shi batun wannan, ya ce NPP is going to revoke all this, ya sunan shi, mutanen ga an revoke employment su. Amma da aka koma kan cabinet, NPP at ministers da president da kowa ba su buy from that idea ba. The only sector lokacin NPP 2017, shi health minister ya zo ya suspend, ya sunan shi, employment wadansu nurses. Wannan an suspend ni kuma suspension is different from revocation. An suspend, at the end of the day an komo da su. That is the only thing government NPP from 2017. Izan kana da otherwise, ka provide evidence. In dai ka ce mini wai president 7th January, December an kare election, ba ka je ka doko mutane aiki. Muna da Joyce Bawa. Joyce Bawa, 6 January 2017, ana washe gari John Mahama ya je mulki, Joyce Bawa ta sai lori, government car. Joyce Bawa, in kuma ka ce karyan, ka provide otherwise. 6 January 2017, Joyce Bawa, yau NDC leading member NDC, ta sai lori.
Good morning, Amir. Is it not a shame for someone to be misleading Ghanaians at this time? Amir, Honorable Gustano is my boss and he is in charge of the 24-hour economy. It is never true that Honorable Gustano has received any salary in just the 2 months that the NDC is in power. Tell him to stop peddling the untruths. No wonder Ghanaians voted massively against them. I'm not sure he remembered what Akufo-Addo told us in 2018 when he was presenting his first State of the Nation's address to Ghanaians. Sometimes opposition is not good though.
Time na bai kare ba.
Kudos to Mualim Dantata. This is from Chama Olabode Williams. Wait, did I hear my brother talking about Agenda 111 in Nima? If I were the NPP rep, I would have spoken about it. Amir, probably I'm living in Mars, not in Nima. Wato wani abin gaida.
Who is that?
I'm living in Mars, not in Nima. I live on a planet daban kenan.
Pluto.
After destroying people's properties with the claim of building a hospital, the place has become a laughing stock. President Mahama's presentation today is going to be unique, and Ghanaians would indeed understand the mess his government has created. I think still from Olabode. Well, good morning, Hajj Amir. Please, kindly ask Muallim, why did he diverted from the question you asked concerning the payment of fees and feeding fees for our borders by Awal Muhammad? I think he answered that, ko? Wannan daga Awal Muhammad. No, I asked Na yi wannan magana kama
Ya tambaya
Ya yi magana ba ya tambaye ni.
an ce kama Shi ya ce, I think I remember him saying
Eh, why?
Wani abun da ya faɗi
he mentioned that these are, wait, ya ce kama these are shawarwari da mutane suka kawo, haka ya ce. I remember saying that. Now ka cika wai so wai producer we ba mu just a minute, so kai abin nan sheka abin just one minute yankuri so that we have it.
We as opposition, ba responsibility mu bane mu advise government. In democracy, as opposition party, we are Ghanaians and we muna da responsibility da mu As Ghanaians da mu hold responsible to the government. One, leadership is not about, it's about taking responsibility. Leadership, yau an baka shugabanci, is about taking responsibility. Kuma as a Ghanaian of a citizen of Ghana, muna need solution ni, not stories. Kuma yawan ganga ba government da bai zo ya suna shi inherit, ya suna shi challenges ba. Ba government, so ba mu need wani excuse, ba mu need excuse. Muna neman government da zai zo, ba mu need government da zai zo ya gaya muna these are the ya sunan shi waɗanda suka cause problems. Muna need government da zai zo ya ba mu solve mana